ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na gabatar da karatuttuka da darussa a masallaci al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar. A yau insha Allah ta'ala za mu gabatar da takaitaccen bayani wanda muke ma take da albayanul mukhtasar fi bid'iyyatil ihtifali bi maulidi sayyidil bashar. Takaitaccen bayani game da bayanin cewa bikin maulidi bid'a ce, kuma bid'ar haramtacciya. Saboda 'yan uwa musulmai, addinin musulunci abu na farko dai kowa ya sani cewa ana bauta ma Allah ne da abin da ya zo a cikin Ƙur'ani da Sunna. Mun sha bayani da tunatarwa game da cewa Allah madaukakin sarki ya halicce mu ne don mu bauta mishi. Wannan ita ce manuhar. Kamar yadda nassin Qur'ani ya tabbatar da cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba halicci aljannu da mutane ba dan komai sai dan su bauta ne. Kenan mun zo duniyar nan ne don mu bauta ma Allah. To ita kuma bautar Allah, ibada yadda ake yin ta, Allah bai ba mu damar mu mu tsara ta ba. Ina fatan kuna fahimta ta. Allah ya halice mu idan mu bauta mai ko? To wannan bautar ba mu ke tsara ta ba. Shi Allah da ake bauta ma shi ne yake tsara a bar shi ta hanyar nassi na Ƙur'ani ko kuma ta hanyar manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da yake Allah bai ba mu damar mu bauta mai ba da ra'ayinmu ko da tunaninmu ko da kwakwalwarmu, da ya zamanto shi ne ke tsara mu da yadda za mu bauta mai, sai ya zaɓi ɗaya daga cikinmu ya turo shi a matsayin manzo da annabi, wanda shi wannan manzon sallallahu alaihi wasallam shi ne za a yi mana bayani yadda ake bauta ma Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce hakika manzo ya zo muku daga cikin kawunan, kuma shi wannan manzon yakan yi mai nauyi da tsanani duk abin da zai wahalar da ku, annabi bai son wannan abu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana kwaɗayin alkhairi ga wannan al'umma, sannan kuma yana tausayi da jinkan masu imani. Da haka duk wata ibada, in dai ibada ce wadda za ka yi ka samu lada, to dole sai ya zamanto ta hito ne daga ofishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba shi ya karantar da ita ba, to ba sunanta musulunci ba. Ko da a tunaninka kana ganin cewa tana da kyau, ko da a hangenka ta birge ka, tunaninka da birgewarka da ra'ayinka wannan kadai ba zai sa zamanto addini ba, sai dai in ta tabbata ne a Qur'ani ko annabi ya zo ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa musulmai, bautar Allah da ƙwaƙwalwa ko bauta ma Allah da abin da wani ya kirkiro ko wani ya tsara wanda ba nassi ne bai zuwa Qur'ani, ba sunna ce ta karantar ba, wannan hanyar mushrike ce ba hanyar musulmi ba.
Shi yasa Allah ya zargi su mushrikai cikin Qur'ani, ya aibata saboda wannan. Yace am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko su mushrikan nan, Allah ya ce suna da waɗansu ababen bauta wanda suka sanya ma Allah matsayin kishiya, wanda waɗannan ababen bautar nasu su ne ke shar'anta musu abin da Allah bai ba da izini ba kai. Ashe kaga bauta ma Allah da abin da Allah bai ba da izini a kai ba, shar'anta ma mutane abin da Allah bai ba da izini a kai ba, wannan tafarki ne na mushrikai ba da musulmai ba. Saboda haka ne bid'a ta zamanto abun zargi a musulunci. Mice ce bid'a? Abinda ake kira bid'a, duk wani abin da za ka yi wanda manuwarka addini ne kake nan kai, manuwarka lada kake so ka samu, manuwarka aljanna ce kake so ka samu, to wannan abun in dai ba Allah ya sa ka kai ba, ba annabi ya sa ka kai ba, to sunan shi bid'a. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutum ya kirkiro wani abu a musulunci, ka ce wa mutane su bauta ma Allah da shi, a riƙe shi a matsayin addini. A hadisi sahihi wanda yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu, ya farar da wani abu a cikin wannan lamari namu, wato addinin musulunci kenan, abin da babu shi cikin musulunci, wato babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, saboda a nan ne ake ɗaukar musulunci. Sai manzo Allah ya ce to fa huwa raddun, Allah ba zai karɓa ba, zai mayar maka da shi. Dan kun san duk mai kirkiro bid'a to ya mai da kanshi kishiya ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar abin da aikin ka yake nuna, kamar kana ce muna ne yadda annabi yake da izini na ya shar'anta wani abu, to kai ma ka kai wannan matsayin. Kuma kamar kana nuna muna cewa zuwan manzo Allah baya da wata fa'ida, ai ba sai annabin ya zo ba, kai da kanka kana iya kirkiro ma kanka ibada da addini. Wannan shine ma'anar bid'a. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna, sai ya ce fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki ko ma wani iri, in dai zaka yi ne da suna addini, ko da sunan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da sunan bautar Allah, ko da sunan samun aljanna, ko samun falala, ko samun lada, kuma babu dalili a Qur'ani ko sunna, Allah ya ce to fa huwa raddun, Allah zai mayar maka da shi, ba zai karɓa ba. Saboda haka yan uwa musulmi, addinin musulunci baya buƙatar a matsayinka na musulmi ka kirkiro wani sabon abu. A'a, komai ya riga ya kammala. Musulunci ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Nassin aya ne na Qur'ani, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a yau, wato rana Arafa cikin Hajjatul Wada, bayan sallar la'asar wannan aya ta sauka. Allah ya ce a yau ɗin nan na kammala muku addini na, na cika muku ni'mata, kuma na yarda muku musulunci ya zamanto addini gare ku. Shi yasa Imamu Malik rahimahullah ya ce gini kan wannan aya, duk wanda ya kirkiro wata bid'a ya ce ma mutane tana da kyau, to wannan mutumin ya tuhumi manzo Allah cewa sallallahu alaihi wasallama ya ci amanar manzanci da saƙon Allah da Allah ya wakilta shi ya zo da shi. An fahimci wannan ne. Shi yasa Abdullahi bin Umar yake cewa kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Duk wata bid'a bata ce, ko da ko mutane sun ganta a matsayin abu mai kyau, to a wajen Allah mummuna ce. Da haka duk wani musulmin da yake maulidi, ina so ka kwantar da hankalinka, ka aje duk wata hayaniya, ka tsaya ka auna makanka, me yasa kake maulidi? Lada kake so ko zunubi? Aljanna kake so ko wuta? Son annabi kake yi ko kiyayya? Waɗannan tambayoyi ne guda uku. Addini kake yi ko ba addini ba? In ka ce min eh addini ne kake yi, To sai mu ce shi addini ana yin shi ne da abin da ya zo a Ƙur'ani ko sunna. Maulidi ko babu shi a Ƙur'ani ko sunna. Duk malaman musulunci sun yarda da wannan. Ba inda Allah ya kira maulidi a Ƙur'ani da sunna. Hatta malaman da suka yi mai kuskure ma sun yarda bid'a ce, sai dai cewa suke mai kyau ce. An fahimci wannan? Sannan aljanna kake so ko wuta? Za ka ce mai aljanna ce kake so. To aljanna ana neman ta ne da abin da Allah ya ce a nemi aljanna da ita. Maulidi kuma bayan da Allah ya ce ka nemi aljanna da shi. Son annabi yasa kake yi ko kiyayya? Za ka ce min son annabi. Abin tambaya, yaya ake son annabi sallallahu alaihi wasallam? Alqadi Iyad bai littafi Ashifa, abinda ya tabbatar a cikin littafin Ashifa, ya ce abinda a tsantsan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine koyi da annabi da kuma aiki da sunnar shi. Maulidi sunnar annabi ce? Koyi ne da annabi ko ɗaya? Da haka kada ka kira shi son annabi, dan ana son annabi ne da abinda musulunci ya nuna ana son manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Ka ce mana kana son annabi, sai mu auna ka, micece alakar ka da sunna. Annabi yana da gemu, kai kuma ka aski. Annabi ya ce kada a ja tuwa, kai kuma ka ja. Annabi in ya yi da sallah, in yana tasbihi da yan yatsu yake, kai kuma ka riƙe carbi. In ya yi da sallah yakan ce Allahumma anta salamu wa minka salam, bayan ya yi istighfari su uku, kai kuma sai ka ce ai kul huwallahu kafa kaza. An fahimci wannan? To yaya za mu gane kana son annabi? Shi ne mu ganka yadda kake a matsayinka na musulmi, kana riko ne da sunna. Wannan shine son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wata mugunyar fahimta da aka samu ga waɗansu musulmai, maulidin nan kai ne ka ƙirƙiro shi, sai kuma kace son annabi, sannan kuma sai kace duk wanda bai yi bai son annabi. Abinda kai ne ka ƙirƙiro, kuma kai ne ka auna shi a matsayin son annabi, ba Qur'ani ko sunna ba. Kuma sai ka gina hukunci kan wannan cewa duk wanda bai yi maƙiyi annabi. Me ya maƙiyi annabi a wajenka? A'a, masoyi annabi shine wanda yake aiki da abin da ya zo a cikin Qur'ani da sunna. Ina sallah, ina azumi, ina hajji, ina zakka, ina kalmar shahada, na bar gemu saboda annabi ya bari, na ɗage tuha saboda annabi ya yi. Duk abin da nake ina koyi da annabi. Wannan bai isa yasa in zama masoyi annabi ba, sai na yi abin da kai ka ƙirƙiro. Dan ban yi ba, na zama maƙiyi annabi, duk da ina yin na annabi. Kuna fahimtar hatsari? Da haka maulidin ba mu ma sallama ma cewa son annabi ba ne, ba mu yarda ba son annabi. Dan inda son annabi sallallahu alaihi wasallam, abin tambaya, annabi ba ya son kanshi? Yana son kanshi, amma bai ta maulidi ba. Kai yanzu duk son da kake wa annabi, ka kai Abubakar, ka kai Umar, ko Usman, ko Ali, ko kuma iyallan shi, cikin su ba mutum ɗaya da ya taɓa yin maulidi. Duk malaman musulunci kaf sun yi ittifaki cewa cikin sahabbai ba wanda ya taɓa maulidi, cikin tabi'ai ba wanda ya taɓa maulidi, cikin tabi'ut tabi'i da ba wanda ya taɓa maulidi. Imamu Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi da Sa'i, Ibn Majah, duk kaf ɗin waɗannan malamai ba mutum ɗaya cikin su da ya taɓa maulidi. Su ma duk makiya annabi ne. Musulunci bayan an yi shekaru 100 na farko, aka zo aka yi 100 na biyu, aka zo aka yi 100 na uku. Waɗannan su ne shekaru 300 da annabi ya yabe su sallallahu alaihi wasallam. Ya ce khairun nasi qarni, mafi alkhairi daga cikin mutane su ne mutanen da na rayu da su, sahabbai. Ya ce sannan masu bi musu tabi'ai kenan, sannan masu bi musu tabi'ut tabi'i da kenan. Wannan kaga annabi ya yabe su ko? To dukkan su ba wanda ya taɓa maulidi. Idan ka ce duk wanda bai maulidi makiyi annabi, to gina waɗannan makiyi annabi ne. An fahimci wannan? Da haka son annabi sallallahu alaihi wasallama shine bin abin da annabi ya zo da shi. Shi yasa Yahudawa lokacin da suka ce su ƴaƴan Allah ne, suka ce su masoya Allah ne, Suka ce aljanna ma ba wanda zai shiga sai bai hude. Sai Allah ya ce musu qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu inda gaske suke suna son Allah, to fattabi'uni, ka ce musu kai annabi su bi ka, in sun bi ka yuhibbukum Allah, Allah zai so ka. Ashe alamar da ke sa mu gane kana son Allah shine mu kana bin annabi. Alamar da ke nuna mana cewa kana son annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallama shine ka rinƙe mai biyayya da da'a. Mu abin da annabi ya ba mu garanti akai cewa duk wanda ya mai da'a zai shiga aljanna. Hadisi da Bukhari ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umman nan kowa zai shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sahabbai suka ce wane ne zai ki? Sai manzo Allah ya ce wanda ya min da'a ya min biyayya zai samu aljanna, wanda ya saba mini zai shiga wuta. Ashe abin da ke sa ka samu aljanna shine abin da annabi ya karantar da kai na sunna ka aikata, sai ka samu aljanna. Amma maulidi ba annabi ya zo da shi ba, ba sahabbai suka zo da shi ba, ba tabi'ai suka, wanda ya fara shi ma a malaman tarihi ba mutumin kirki ba ne, saboda yan fatimiyya ne, yan fatimiyya kuma yan shi'a ne, kuma su ma sun ɗauko ne daga kiristoci, wanda su karan kansu kiristoci da suka fara maulidin annabi Isa su ma bid'a ce a cikin addinin su, ba annabi Isa ya ce ai ba. Da haka isnadin gaba ɗaya halikun mutahalik, daga ɗan bid'a ne sai malalaci sai kirista sai ɗan bid'a. Maulidi ba wani mutumin kirki wanda aka ce shi ne ya fara ƙirƙiro shi, lalala. In baka san tarihi ba ka je ka karanci tarihi. Wannan ta ɓangare ɗaya ke. Sannan ta ɓangare na biyu, me ma'anar maulidi? Ba ranar aihuwar annabi ba? Suka ce ka taru ku yi murna, ku karanta sira, ku karanta Qur'ani. Ta kwana ga ya me aka yi annabi? Sai mun san ranar ce ai za mu maulidin ko ga ya me aka yi shi. ‘Yan rawaninka tsawon shi ya daga nan zuwa tawa, baka isa baka ka hadisi ƙwaya tak guda wanda ya inganta daga annabi wanda ke tabbatar da cewa ga shekara da kwata da nawa ga kwatan da aka yi annabi. Babu wannan hadisi a duniya. Malaman hadisin ma, malaman tarihin ma gaba ɗaya su kansu bai haɗu ba. Kun san me sirrin? A lokacin da aka yi annabi ba wani daga cikin mutanen da ke kewaye da shi wanda ya san cewa shi din annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Laraba al'ada su, ɗabi'ar su, musamman a wancan lokacin ba su kula da rubutu ba. Kuma wannan ɗabi'ar har iyayenmu da kakanninmu sun isko ta. Za ka ji ana zance yaushe aka yi ne, sai a ce shekarar da Kunce ya mutu, ko shekarar da aka yi yunwa kaza, ko shekarar da Ali Shehu ya hau, ko shekarar da aka yi mabare kuɗi. Haka suke ƙididdiga babansu. To Larabawa ma haka suke. Yau sai aka yi annabi sai su ce shekarar giwa, amal fili kenan. Amma a cikin shekarar giwa a wani wata baka da hadisi kan wannan. Wannan suka ce Rabiul Awwal, wannan suka ce Rajab ne, su ba su bayar da Rabiul Awwal din ba. Wannan suka ce a'a 12 ga wata, wannan suka ce a'a ba 12 ba ne. In ka ɗauki Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kathir, ya kama ganganun malamai da sauran littafan tarihi sun ka saɓanin malamai, da aka ba wanda ya isa ya baka tabbas ya ce a Rabiul Awwal 12 ga wata aka yi annabi. Duk wanda ya gaya maka wannan ya maka ƙarya. Abu ne kawai rubuce a tarihi, ba ya da wani isnadi tabbatacce. To ka kai da baka ma sanar da aka yi shi yasa ka yi maulidi. Amma abun bakin ciki shi ne 12 ga watan Rabiul Awwal tabbas a ranar annabi ya rasu. To kuma ku wannan ranar ce kuke murna, wannan ranar ce kuke murna. Yanzu sai mu tambaye ku, murnar mutuwar kuke ko kuma murnar aihuwa? Ko da a hankalce aka ce babanka an aihe shi 1950 a rana kaza a wata kaza, a irin wannan ranar kuma sai ya rasu, za ka yi mai maulidi? Saboda rana ɗaya ce wadda bakin ciki da wurin ciki sun haɗe ba cikin su, wanne za ka yi aiki da shi? An fahimci wannan? Abinda kadai ya tabbata hadisin Sahihu Muslim, annabi ya gani cewa ran Litinin aka aihe shi, ya ce kuma a ran Litinin aka fara mai wahayi.
Me yasa kake azumi ranar Litinin? Annabi ya ce ranna aka aihe ni kuma ranna aka fara min wahayi. To sai wani ya ce to ai wannan ya nuna yayi maulidi kenan. Ka san idan mutum ya rasa, in basirar mutum ta shahe, komai a karkace yake fahimtar shi. Kai azumi kake yi ko buki kake yi? Buki kake yi. Shi kuma annabi azumi ne. Sannan ku auna, ku san da shaidan ya ruɗi da yawa cikin musulmai. Wannan ranar Litinin ɗin da annabi yake azumta, da ahlus sunna da yan bid'a, wane ne ke azumtar ta? Ahlus sunna ne ke. Bal wani daga cikin su cewa yake to ku ku yi ta azumin, mu kuma mu yi ta bikin. Ma'ana shi ya yadda ya rasa sunnar annabi, amma ya bi sunnar wani wanda ya zana mai. Wai mu ahlus sunna mu yi ta azumin, su kuma za su yi bikin. Ma'ana ka bar sunna ka je kai abin da wani ne ya kirkiro. Ba ku ji wani mahaukaci daga cikinsu ba ya ce ko annabi ya dawo duniya ya ce kada ya yi maulidi, ya ce wallahi sai ya yi. Yanzu wannan masoyi annabi ne? Wannan matsiyacin masoyi annabi ne? Me ma'anar son mutum? Shi ne abin da ya ce ka yi ka aikata, abin da ya ce ka bari ka bari. Ko matarka ta ce ma "I love you", ina son ka, ka ce mata zauna gida, ta ce naki, za ka ce masoyin ka ce? Ko a hankali ba a karɓar wannan. Amma saboda bid'a tana lalata ƙwaƙwalwa, tana canza tunanin mutum, abin da yake wari ka koma ganin shi baki. Sannan abu na biyu, musulmai, duk wata ibada wadda take ibada ce a musulunci, to sai ka isko tana da ƙur'ani, aya ƙur'ani ko sura ƙur'ani, ko tana da hadisi. Maulidi baya da wannan. Saboda duk wata ayar da zaka ja ko wani hadisi ka ce yana nuna ya halatta a yi maulidi, abu guda ɗaya ne za mu tambayar ka. Ayar nan cikin ƙur'ani take? Eh. To ya kai tun daga annabi har sahabbai har tabi'ai har tabi'ut tabi'ina har su Imamu Malik gaba ɗaya ba wanda ya gani da cikin ƙur'ani sai kai. Ayar daga baya ne ta sauko? Ko a'a akwai ta ba su fahimce ta ba ne, sai kai da ka zo daga baya kai ne ka fahimce ta? Ko a sun ganta sun fahimce ta amma sun ki aiki da ita ne, kai ne za ka yi aiki da ita yanzu? Da haka duk wanda ya tsaya karanta ayoyi cewa suna nuna, yana bata maka lokaci. Babu wannan aya a Qur'ani. Haka hadisi, inda akwai hadisin da ya ce ayi maulidi, da ba za ta yi a ce duk sahabbai sun rasu ba wanda yi, duk tabi'ai sun rasu ba wanda yi, duk su Maliku duk sun rasu ba wanda yi. Kana bata maka lokaci. Da haka ba za mu tsaya wani jan dogon lokaci ba akan wannan. Me ya suke kan hujja da shi? Su ce Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falalar Allah da rahamar Allah mutane su yi farin ciki. Sai su ce annabi rahama ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, annabi rahama ce. Me yasa ba za mu yi farin ciki ba da aihuwar annabi? To waye bai farin cikin mutu bai wane bai farin cikin aihuwar annabi ba da? Waye bai ba? Waye bai farin cikin ba? Sannan ita wannan ayar da ta ce ayi murna din, mu ɗauka ma tana magana kan aihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ya suka yi murna? Da bikin maulidi suka yi? Shi annabi da kanshi yayi murna da bikin maulidi yayi? Ai kaga kenan ka ja wannan ayar ka ce za ka kawo hujja da kan maulidi, kana bata maka lokaci. Sannan abu na gaba, duk wani abin da yake ibada ce a musulunci, to sai ka samu musulunci ya gayya rana ko lokacin da ake yi. Yanzu sallar asuba da sallar azhar da la'asar, magariba, isha'i, musulunci ya gai lokacin su. Aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Haka ne ko ba haka ba? Haka Allah ya gai. Allah ya ba mu lokutan yin sallah a cikin Qur'ani. Sannan annabi ya yi fashin baki. Sallar asuba ya ce ga lokacin ta, azhar ga lokacin ta, la'asar ga lokacin ta. Ko ne ya gai. To ga ya muna ina hadisi ko aya da suka bayar da lokaci ko ranar maulidi. Ranar juma'a, sallar juma'a da take addini ce, Allah sai ya gayi ranar a Qur'ani kuma ya ce aje ayi sallar. Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Inda maulidi addini ne, me yasa babu ayar da ta ce a ranar 12 fi rabi'il awwal ihtafilu bil maulid? Babu wannan ayar. Sannan kuma duk abin da yake ibada ce, sai kaga musulunci ya ga yadda ake yi shi.
To ‘yan maulidi su karan kansu a yau ba su su ƙayyade wani da ake maulidin ba, don kowane gari da irin nashi. Waɗansu sun ga damar su taru, mazansu da matansu a cakuɗe, su cashe rawa, su ce wai son manzo Allah ne. Su irin nasu maulidin kenan. Waɗansu kuma za su taru ne a buɗe ishiriniya ko a buɗe alburda, a karanta, a karanta, a yi hawaye, a matsa ido, a tashi a wace. Su kuma irin nasu kenan. Wani kuma sai a ce a taru a gabatar da kasidu, a gabatar da yabo, a karanta sira. Wani kuma irin nashi kenan. Wani kuma nashi maulidin shine tattaki daga gari kaza, zai yi tahiya ƙasa sai gari kaza. Wallahi al'azim, inda maulidi addini ne, da sai musulunci ya bayyana da yadda ake yin shi. Amma kasantuwar ku karan kanku kun kasa ba mu salo ɗaya wanda ake maulidin da shi, ya nuna ba addini ba ne. Sallar azhar musulunci ya ga yadda ake da raka'a huɗu ne a ɓoye karatu, raka'a ta farko a karanta Fatiha, ɗora sura, raka'a ta biyu a karanta Fatiha, ɗora sura, biyu na ƙarshe ga yadda ake. Duk musulunci ya yi bayani. Sai maulidin kuma addini ne bai da wannan? Inda addini da musulunci zai bayyana da kaifiyar shi. Sannan kuma jama'a musulmi, mutanen da ke maulidi, idan ka dubi yanayinsu zai baka tausayi. Sai mutum ya ce maka tunowa da manzo Allah. In ka ji an ce tunowa, me ake tunowa? Abinda ka manta. To kana manta manzo Allah, ka shiga uku. Dan musulmi gaba ɗayan rayuwarka, gaba ɗayanta makale take da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau za ka ce ka ta kai ka manta shi, mu ban manta shi ba, ban manta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bala da ka ce wai ka tara mu ne saboda me? Saboda wai a zo a yi tunani, a tuno da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a karanta tarihin shi. Sannan za ga ya daga cikin shubuhohinsu, idan ka ce mutum maulidi bid'a ce, sai mutum ya ce to ai kuma kuna bid'a. A dan ina bid'a kai ya halatta kai bid'a kenan? Kar mu je nesa, kaddara ina bid'a, yin bid'a ta na halatta ma kai kai bid'a? Ba hujja ba ce wannan. Da haka da an fara zance sai ka ji mutum ya fara kame kame, ai ku kuna kaza, kuma kuna kaza, kuma kuna kaza. Ma'ana tunda mu yanzu ka ɗauke mu annaba masu shar'anta kenan, tunda mu mun yi, kai ma za ka yi. Wannan ba hujja ba ce addini. Abinda addini shine abinda ya tabbata a Qur'ani kuma ya tabbata sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda za ku ga yana daga cikin shubuhohinsu, ko kafin mu kai ga shubuhohi, yana daga cikin abin da zai baka ba mamaki. ‘Yan maulidi in ka saurare su, hujjojin sun kasa zama ɗaya. Yanzu sallah, duk malamin da ya zo zai bayanin sallah, ayoyin da malamai ke karanta iri ɗaya ne. Su aqimus salata wa atuz zakata, ire iren sai zaka ji. Amma ‘yan maulidi kullum hujjojinsu da hukunce-hukuncensu daban-daban ne. Yanzu akwai wanda a wannan maulidin da ya gabata, na ji wani odiyon shi yana yawo, ya ce ma mutanen shi, ku sani wa maulidi ba zai taɓa zama addini ba, ce ku fahimci wa menene addini. Ko amma kuma ce yana da kyau. Kaji shi ɗin kenan. Wani daga cikinsu shi kuma ya ce abadan ba za su ce maulidi addini ba ne, amma kuma yana cikin addini. Maganganu ke. Kun san mene ne? Duk wanda baka kan gaskiya, wallahi sai Allah ya jarrabe ka da tufkar warwara. An fahimci wannan? Wani sai ya ce a su ba su ce maulidi wajibi ba ne, ba su ce farilla ba ne, ba su ce mustahabbi ba ne, su sun ce sun bid'a ce amma hasana. To wani sai ga shi kuma ya duro ya ta mahaukata, sai ce duk wanda bai maulidi ma kahiri. Kun kasa ba mu hukunci ɗaya na maulidin nan. Sannan hatta daga cikin malaman da suka yi rubutu, wanda suka gyara maulidi, sun yarda cewa bid'a ce, suka ce wai bid'a ce amma me kyaukyawa. Mu kuma muka ce a musulunci babu bid'a kyaukyawa, da annabi ya ce kullu bid'atin dalala, annabi ce duk bid'a bata ce. Da maganar ka da ta annabi wanne za mu gaskata? Annabi ya ce duk bid'a bata ce, kai kuma ka ce akwai kyaukyawa. Da wannan maganar taka da ta annabi tare suke? Sun saba ma juna. Me ya bid'a kyaukyawa? Sai ka ji ya ce to in kun ce duk bid'a bata ce, A lokacin Annabi babu Qur'ani rubuce izo 60 a haka. Kaji wani jahilci. Daga baya aka rubuta Qur'ani. Tun Annabi yana da rai aka rubuta Qur'ani, ba gaskiya ba ne. Amma yana a haɗa shi ya zamanto gashi cif 60 gaba ɗaya, sahabbai suka yi, kuma sahabbai ijma'i suka yi kan wannan, kuma Annabi ya ce mu koyi da su. Kai kuma ya ce mu koyi da kai. Mutumin farko da ya haɗa Qur'ani shi ne Abubakar. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Abubakar na da rai, Umar na nan, Usman na nan, Aliyu na nan, khulafa'ul arba'a kenan. Dukkan su da sauran sahabbai kaf sun yi ijma'i kan cewa a haɗa Qur'ani. Duk abin da malaman musulunci kansu ya haɗu a kai, an yadda da shi, ballantana abin da sahabbai suka yi ijma'i a kai. Ya za ka ɗauko min matsalar da sahabbai kansu ya haɗu a kanta, ka kawo min hujja da ita kan matsalar da mu da kai da musulmai muna jayayya ba ɗaya ba ne? Sai ka ji mutum ya ce to sallar tarawihi ma da kuke yi, qiyamul layl da kuke, duk bid'a ne. Kaga wannan jahilci, baka san sunna ba ne. A haɗa mutane a cikin azumi a yi sallah, a Annabi ya fara yin wannan. Hadisi ne a Bukhari. A wani sai ya ce to a goman ƙarshe sallar daren da kuke ita ma sunna ce. Akwai hadisi a Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah. Anas dan Malik ya ce a goman ƙarshe manzo Allah ya yi muna limanci a cikin watan azumi, ya ce ya ja sallah da mu sai da muka ji tsoron mu rasa mayin sahu. Hadisi ne yana cikin Sunan Abi Dawud. Da aka ce muna bid'a ce, da wannan ba ka da hujja kai. Ko kuma ya ce bid'a ce wadda Umar ya fara. Aji bid'a ce wadda ya fara Umar. To mu je bid'a ce. Umar Allah ya tsare shi, Umar baya bid'a. Amma mu je tunda ka ce mu je bid'a ce. Umar da ya kawo ba khalifa ba ne. Haka ne? Sannan duk sahabbai akwai wanda ya saba mai, an ƙara samun jima'i kenan. Khalas, kan sahabbai ya haɗu kan wannan. In ba kai kana da gajeren tunani ba, ya za ku zanta abin da kan sahabbai haɗu a kan shi da bid'a da kai ka kirkiro a yau? To ballantana tarawih kafin Umar ya tattara mutane akan ta, Annabi ya fara yin tarawih jami'i. Sai dai abin da ya sa ya bari, ya ce yana jin tsoron Allah ya farillanta ta akan Umar da ya lura tun da Annabi ya rasu ba za a iya farillantar da wannan ba, da aka sai ce musulmai to kawai a zuwa taro a yi sallah. An fahimci wannan? Ko kaji wani ya ce to ai a zamanin Annabi Qur'ani ba ya da ɗigo, rubutun da ake yi ba a sa wasali, ba a sa ɗigo. Kai yanzu baka san bambancin alwasa'il da almasalih almursala da bambancin ibada ba, kuma kake zaune kan kujerar musulunci a matsayinka na malami, baka san bambancin waɗannan ba. Hatta malaminsu da shehin da suka yi imani da shi, Ibrahim Inyas, a cikin littafin shi Tabsiratul Anam, da kanshi yake cewa duk waɗannan ababai ce ba bid'a ba, da kanshi yake wannan. Kuma ya ce hadithin kullu bid'atin dalala yana nan a gurin shi. Shi yasa lokacin da wani yake cewa muna ana raddi, sai ya maido martani ya ce duk wanda ya ce kullu ɗin nan kulliya ce tana nufin duka, jahili. Ya ce shikenan, shikenan, wa kafa Allahu al-mu'minina qitala, shikenan jahilci ya koma gida. Saboda Ibrahim ya sai fara bai. Kwanan baya suka bijiro da wata shubha, suka ce Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce a cikin wasu ya baka fatahir ay tahir a'malaka min ash-shirk, suka ce ya ce wa Annabi mushriki ne. Wai tunda Muhammad bin Abdul Wahhab ya fassara maganar Allah da ya ce Annabi wasu ya baka fatahir, Annabi ka tsalkake tuhonka, sai ce abin da ake nufi da tuha a nan ka tsalkake ayyukanka daga shirka. Sai ce kenan wannan ya nuna ya ce Annabi yana shirka, da haka Annabi ya tsalkake tuhon shi daga shirka, ko ya tsarkake kanshi daga shirka. Muna ɗauko tafsirin Riyad fi Riyadul, me suke ce mishi, fi Riyadut Tafsir na Ibrahim Inyas, sai gashi shi ma haka din ya fassara ayar. Muka ce to shi kun me hukunci shi? Kun fahimci magana? Idan kun ce ya ga shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi ridda saboda ya ga wannan magana, to shi ma Inyas ɗin naku ya faɗi wannan tafsirin, ya kawo wannan tafsirin, to shi kun me hukuncin shi? Sannan muka ce ɗoriya akan wannan ɗage wannan nan da kuke sukar Ahlus Sunna akai, a dai cikin wannan tafsiri, a cikin waɗannan aya wa thiyabaka fatahhir, ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, Annabi sai ya ɗage tuwon suka zo tsakiyar kwabrin shi. Yace Laraba al'ada su ce suna jan tuha. Yace sai aka waye gari tuwon manzo Allah sun yi na kowa kyau saboda ya kawo tsakiyar kwabri. Ibrahim ya sai ga wannan. Amma dan kuna jahilai ba kusan malin tuhon ku, sai ku zo kuna ce muta in mutum ya sai ce wai ka sa kanan wandon kananka. To Ibrahim ya ya tabbatar da sunna ce. Ana fahimtar wannan? Saboda haka wanda zaka zo ka tare jama'a kana musu kuwa maulidi addini ne, duk wanda bai yarda ba ya zo ya kawo hujja. Kai ka san ma mece ce hujja ta bara? Ka san mece ce hujja addini? In ka san mece ce hujja, ba ka wannan suruta. Saboda abinda a hujja da Allah yake cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjar ku in kuna da gaskiya. Hujja ta ce Qur'ani da sunna. Sannan kai da ka kirkiro maulidi da ni da nace ba za a yi ba, waye ya kamata ka hujja cikin mu? Kai da kake maulidi kamace a ka hujjar da ke nuna maulidi baya da ke nuna jahili kake. Wallahi nuna jahili kake. Saboda kai ka kai ne ka zo da sabon abu a musulunci, idan kai ne za ka kawo dalili. Ni akan asuli nake. Malaman usulul fiqh suna cewa al-aslu fil ibadat at-tawaqquf. Asuli a cikin ibada, asuli a cikin ibada shine ba za ka yi ba sai an ce kai. Da haka sai ka ce ni maulidi, sai ce ba zan yi ba, sai ka aya ko hadisi. Kenan ni akan me nake? Akan asuli nake. Kai da kace ayi maulidi, kai ne za ka hujja, ba kai ne za ka tambaye mutane hujja. Wai ba ga abun mamaki, sai ga yan maulidi sun koma cewa Ibnu Taymiyya ya ce maulidi yana da kyau. Kai yaushe ka yadda da Ibnu Taymiyya? A wace ranar? A ina ka yadda da shi da ka fara hujja da maganar shi? Alhali ita karan kanta wannan maganar lankwashe ta ne suke. Shaykhul Islam abin da yake magana akai daban, abin da su suke faɗa daban. Shaykhul Islam yana magana kan son da kake ma annabi, ba maulidin ba. An fahimci wannan? Da haka waɗannan ababen ya kamata duk musulmi ya hutar da kai shi. In dai kana son annabi, to ga Qur'ani ga sunna nan, kai aiki da su. Amma ka zo ka wahalar da kanka da ƙirƙiro wani zikiri ko wata bid'a, ka zo gobe kiyama kai tsaye ka ce a baka lada, waye zai baka ita? Annabi ne ya gaya maka cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda ya aikata aikin da ban bashi umarnin yayi ba, Allah zai maida mu. Ga ya ina za ka samu lada? Sannan kuma za ga yana cewa abin da suke kawo hujja da shi cewa wai abin da ke nuna maulidi gaskiya ne a duniya mafi yawan musulmai na yi. Shi yawa da shi ake gane gaskiya. Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka mafi yawan mutanen da ke kan doron kasa, Allah ya su batar da kai. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikuna qalilan ma tu'minuna qalilan ma tadhakkaruna. Ɗan kaɗan ne masu imani. Da haka wannan yawa har wani ya kalla ya ce yanzu duk yawan nan nama a ce wuta za mu, kana tsammanin jahannam ba ta yi ɗaukar kuke na? Duk wanda ɗan wuta ne wallahi sai ya samu wuri. Kuma bid'a tana daga cikin abin da zai kai mutum wuta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da cewa kullu dalalatin fi nar, duk bata wuta za ta shi. Da haka abinda a haƙiƙanin su Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka bauta ma Allah da abinda Annabi ya zo da shi. Sannan bayan wannan, yawa musulmi, na daga cikin abin da ke tabbatar maka da cewa maulidin nan ba addini ba ne. Duk littattafan da ake koyan addini da su a ƙasashenmu, ba guda ɗaya da ya kawo maulidi ko da ƙasan layi ko da a hamish. In ka ɗauki Bukhari, ɗauki Ƙur'ani da faɗa, shi da littafin da yake sama da duk wani littafi, babu shi a ciki. In ka ɗauki Bukhari babu, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. In ka zo Sunan Darimi, ka zo Muwatta ta Malik, ka zo Musnad Imam Ahmad da sauran duk littafin hadisi, duk malaman musulunci na da suka rubuta hadisi annabi, babu guda ɗaya da babun fil ihtifali bil maulid, babin da ke cewa ai maulidi, babu. Ko a littafin fiqh da kuka yarda da su, a Alari babu, a Ishmawi babu, a Izziya ma babu, to ballantana a Risala, a Askari, a su cikin Misbahu, cikin su Mudawwana, cikin su Muwatta, cikin su Muktasar, ba inda aka kawo maulidi nan, babu shi. Ina kuka samu shi? Kitabun rasi ku da ku kirkiro abu.
To abun bakin cikin shi ne ka kirkiro bid'a ka ce wai wanda bai yi ta bai so annabi. Annabin naka ne kai kadai da zaka tsara mana cewa wai abin da ka kirkiro shi ne son annabi, wanda bai baya son annabi. Kuma ni inda waɗannan mutanen suke ba da tausayi, za ga mutum ya kalle ka kai Ahlus sunna, ka dibi Ahlus sunna saboda rashin kunya ka ce makiyi annabi. Kai da in an kalle ka zahirin ka kawai ka kai sama annabi so 10, zahirin ka kawai. Ai ba wai kai da kanka ma ka san waje hadu biya ne wasu dai karata anfusu, kai da kanka ka san wallahi Ahlus sunna suna son annabi. In ka ga Ahlus, duk Ahlus sunna kai mu da shi da ya bar gemu, in ka tambaye shi me yasa ka bar gemu, zai ce ba annabi. Ka dubi jamman malaman su, waɗansu sun ga nan ka ce guga dutsen guga ne, duk sun karkare gemu. Kuma kana ta mutum sai ce ai sunna ce ba dole ba. Yo sunna ta wace ce? Ba ta annabi ba ce? Me yasa baka bar ta? Sannan ga mutum ya ratayo carbi ga wuya, kacacab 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 kamar wani gayu. Ina ka samu wannan? Sannan ga kayi babban riga kana ta kana share unguwa, ka biyo cikin kashin shakkai ka taka, fitsari ka taka, ƙazamta ka taka, duk wannan ka ya share unguwa, kuma ka zo ka bubbude cikin masallacin, Allahu akbar. Haka ne yake so annabi. Mutumin iqama baka iya da kyau ba, kabbara Fatiha baka iya da kyau, kai ne zaka ce mutane ba su annabi. Mutum yana zikiri, yana cashewa, yana rawa, kai ne masoyi annabi? Bai rawa. Wallahi ko baban ka kariyo ko da kaga yana rawa zaka canza hanya, saboda ka san ba lahiya. To yaushe aka yi zikiri ya koma, a ina ka samu wannan? Saboda haka daga ƙarshe jama'ar musulmai, ‘yan maulidi, masu jagorancin maulidi, ku gaya mutane gaskiya, kuɗi kuke samu a maulidi, shi yasa ba za ku bari ba. Bakin ta kenan. Kuma a yau dai bid'ar ku ba abin da ya rage ku bayan maulidi. Komai matasan nan dai sun gane. Ba wani wanda za ku wahala. Kawai waɗanda suka ɗan rarrage muku da nan ko ɗan daddanne su ne da maulidi, dan in lokacin maulidi akwai cuwa-cuwa. To ka san ko duk wanda ya ga za a ruhe mai hanyar cin abinci, in dai ba imani ne da shi ba, ya yarda cewa hanyar nan Allah ke bayarwa shi ke hanawa, to da kyar mutum ya yarda. Shi yasa duk wata aya ko hadisi ko bayanin da ba za su taba gamsuwa ba. Amma na'am, akwai wanda cikin su ba suna yi ba ne dan dukiya, an yaudare su, an nuna musu son annabi, an nuna musu ƙaunar annabi, shi yasa suke yi. Amma su guma guman wallahi galibin su kuɗi ne suke tara. A nan ƙasar akwai wanda da bakin shi, tare da ta kama za mu gaya muku sunan shi, da bakin shi yake ce ma ɗaya daga cikin Ahlus sunna, bayan Ahlus sunna ya ce shi kai wani, ya ce na rantsi da Allah kai ka san maulidi bid'a ce, kai ka sani ko kowa bai sani ba, tunda kai karatu wajen malamin sunna. Ya ce ka san mice ce matsalar ko Ahlus sunna? Ya ce a yau idan ya bar maulidi, kuɗin da yake samu a shekara ɗaya, ya ce wallahi za a yi shekara 10 cikin Ahlus sunna ba tara mai su. Da kai shi yake gaya haka. Ya ce wallahi duk maulidi aƙalla zai tara abin da ba za su yi ƙasa daga miliyan 40 zuwa 50. Da kan shi yake gai. Kuma wanda ya gaya ma ɗin yana nan da rai, shi ɗin yana nan da rai. Malam, miliyan 40 duk shekara. Gaya mutane gaskiya, kuɗi kuke samu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.